Assalamu alaikum jama'a wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana na kuwa Ibrahim Sina na har kullum. Na yi muku jama'a, na yi alkawarin zan kawo muku part 3 a kan tafiya ta da Rarara. To sakamakon wanda ba su sani ba sun fara tsekuci a ciki, suna ɗan so su ringa tunzura ni ina ɗan wannan, saboda na ga wani yaro ma har kafa bidiyo na yana surutu a kaina, yana kira na butulu. Ni ban san ma butulcin da na yi ba, tunda ni sai an ma abu za ka nuna ka yi butulci wallahi. To na so da in buɗe aiki irin tafiye-tafiyen da muka yi da irin abubuwan da aka yi a tafiye-tafiyen. To amma kuma hakan ba zai faru ba, hakan kuma ba zai yiwu daga bakina ba, sakamakon wanda ya isa da ni, ba wai dan ya fi ƙarfina ba, dan ya isa da ni. Wallahi ya kirawo ni ya ce, Ibrahim Sina na aba wannan magana, dan Allah kaka ƙara yin ta. Amma na ji takaicin da ya san labarin har ya shiga cikin matan nan, saboda ya san shi kaɗai ne wallahi zai iya cewa in bar surutan nan in bari. Sannan ina son ku masu surutu ku kalli ido na sosai. Kun ga alamun tsoro duk magana da za ta fito daga bakin nan. Duk irin maganganun da nake yi ba na magana sai wacce na tabbatar da ita, sai wacce kuma aka yi da ni. Sannan lokacin da kwanakin ba da ake zagin Rarara, ake cin mutuncin Rarara, ni ne na fito nake magana, ake zagi na, aka haɗa ni da shi ake zagi. Akwai bidiyon da wani yaro ya min zagi ta uwa ta uba, yana nan na yi saving ɗinsa saboda ba zan manta da bidiyon nan ba. Duk ire-iren ku ba wanda ya fito ya magana, kowa ya ja baki ya yi shiru saboda baya so a zagar. Sai yau da yake ni dan cikin ku ne na fito ina faɗan abin da ba ya min ba, shine kuka fito kowanne yana haushi wa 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 akan Sinana. Ko kun ɗauka haushin ku zai sa in dakata? To wallahi ba ku isa ba. In ban da wannan bawan Allah ya yi min magana, na so in yi part 3 ɗin nan. Na yi da shi ya yi min alfarma in saki part 3 sannan in daina. Ya ce gaskiya in dai ya isa da ni in daina. To sarki, ka isa da Sinana. Ali Nuhu, ka isa da ni. Wallahi na bar maganan nan kamar yadda na gaya ma, na ce na batta. Amma zan fito in yi adiresin mutane domin na san akwai mutane masu son jin tsegumi suna dakon part 3. To na bar maganan nan sarki kamar yadda ka umarta. Ali Nuhu, Ibrahim Sinana, ni albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama na bar maganan nan da kace in batta. Wallahi sakamakon ka buɗe baki ka mutunta ni, kana London ka kirawo ni ka ce Sinana dan Allah an bar maganan nan, to na barta wallahi sarki. Ali Nuhu, ina daɗa gaya ma na bar maganan nan saboda kai, saboda na bar maganan nan saboda kai, saboda Allah, saboda Muhammadu Rasulullahi. Ali Nuhu, ka isa kuma ma ka yi yawa, ka yi magana kuma an batta, kuma ba za a sake tada ita ba insha Allah. Amma da Allah sarki Ali Nuhu, ina neman alfarma. Ka san shi wancan ba surutu ba ne, ina dan ba da labarin iya zango ne kaɗan, na ɗan ɗakaita saura part 2 zan yi. Ina neman umarninka da ka banni in ci gaba da labarin iya zango part 2 dan Allah sarki, shine buƙata ta kawai. To amma abin da nake buƙata sarki, duk yanda ka ce to wallahi haka za a yi. Amma magana ɓangaren Rarara da ka nemi alfar, wallahi na batta, na batta har abada insha Allah. Amma da Allah abin nan ci gaba da ba da ɗan labarin, takaitaccen labarin iya zango da nake bayarwa jama'a don su san wane ne ƙaninka, wane ne ɗan uwanka. Mu da muka san labarinsa, muka san farkonsa a industry, muka san kuma tsakiyarsa, to mu nake buƙata ka bar in ci gaba da ba da wannan labarin. A Sharu Mustapha Anwar, kai ma a matsayinka na masoyi kuma jinin Annabi, Kai ma ka kira ni ka ce in bar labarin, in bar wannan abin. Wallahi na dubi matsayinka da soyayyar da take ta Annabi Muhammadu, na bar labarin nan da kai da Ali Nuhu. Na bar labarin, na bar wannan surutan na tafiye-tafiyenmu da muke akan Rarara. Na bari wallahi. Ma daman na yi ne, in ma ya ga dama da abin da ya ga dama ya je, na bar shi kawai. Wahalar da na mai da kuka ce in bar shi, na yafe, na ban mar, na ban maganas. Allah ya saka muku da alkhairi da har gobe za ku ji matsala ba ma kamar kai Sarki Ali Nuhu. Za ka ji matsala, da ka ji matsala ko a ina kake za ka kira waya. Allah ya ma albarka. Allah ya dubi bayanka, mai son ya ga faduwar ka shi Allah ya da sai dai shi ya faɗi. Yanda kake nuna ƙauna a wannan industry ta Hausa, to Allah ya saka dace, Allah ya ƙara ma soyayyar Annabi. Na ji daɗi wallahi da duk zarar da ka ji ɗaras ba a kaina ba akan kowa, za ka kirawo ka shiga cikin sabgar nan, sabgar mutum. Kai ne mutumin da wallahi billahi lazi ba wai zancen yabo ba, in dai ka san mutum ko mutuwa ko suna ko ɗaurin aure ya shafi ɓangarensa, to wallahi kai ne ko kana London za ka bar abin da kake ka zo. Lokacin da matata ta mutu kana London, da kuma ka dawo kana sauka ka kirawo ni. Wannan kuma abin da ya faru tsakanin da kai daga ni sai Allah. Allah ya sa ka ci gaba da haka. Yanda kake kula da cikin sabgan mutane, Ubangiji Allah ya kula da sabganka. Na gode Ali Nuhu, na gode 100%. Ahlan wa sahlan, na gode Sharu Mustapha Anwar, kai ma na gode sosai 100%. An bar wannan magana bijayi Annabi Muhammadu. Amma zan ci gaba da bada labarin iya zango kan na aje wannan magana, amma labarin iya zango da yake ba wai wani abu bane, zan ci gaba da bada labarinsa da halayensa da irin yan wahalhalun da ya sha. Na gode, Ubangiji Allah ya ƙara mana son Annabi Muhammadu, Allah ya ƙara mana kusanci da Annabi, Allah ka sa mu dace, Allah ka kiyaye mu da sharrin masu sharri, Allah ka kiyaye mu da tayi daɗi dan alfarma Annabi Muhammadu. Allah ka sa duk wanda ya wahalta mana, Allah ka sa kama manta da shi, ko mun zama wani abu ko ba mu zama ba. Allah ka sa duk wanda ya kyautata mana, Allah ka ba mu ikon mu rama mai, ko ta hanyar arziki, ko ta magana, ko ta ƙarfi, ko ta kallo, duk mu ma mu rama mai daidai gwargwado dan soyayyar mu da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Nagode sosai.